Bayan raba garin Nijar da Faransa, an fara hasashe da kuma wato tunanin ko kuma dogon nazari dangane da yadda Nijar ɗin za a sake gina ta da kuma zama ta dogara da kanta tamkar dai yadda take a lokacin ƙarƙashin Faransa. Ana ganin zaman na ƙasar Nijar a ƙarƙashin Faransa tamkar wani abu ne wanda ya tauye ma 'yan ƙasar haƙƙi, da kuma yadda ake ganin cewa yanzu haka rabuwar tata akwai manya-manyan ƙalubale wanda ya kamata a ce mutane da dama sun fuskanta, da kuma yadda za a ganin wato mashawarta ko kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa dole ne wato ƙasar ta Nijar matuƙar tana son ta zauna da ƙafafuwanta dangalgal, akwai buƙatar wato ta haɗa kai da manya-manyan ƙasashe wato wanda za su taimaka mata ta hanyoyin agajin gaggawa, sannan kuma da gina tattalin arzikinta cikin sauƙi. Firaministan ƙasar ta Nijar wato Lamine Zeine ya fara ziyarce-ziyarce a ƙasashe irin su Burkina Faso, Mali da wasu sauran ƙasashen Afirka, musamman ma wanda suke da alaƙa ko kuma wato 'yan uwantaka da ƙasar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu ku fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Za mu yi jawabi ne dangane da raba garin da Nijar ta da kuma ƙasar Faransa, da kuma yadda wato masharhanta ko kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke ganin cewa da manya-manyan shawarwarin da za a iya ba ƙasar ta Nijar domin sake gina kanta ko kuma ta kafu da kanta bayan da ta samu 'yancin kanta. Ana dai ganin hanyoyin samun 'yancin da wato kai tuni dai Nijar ɗin ta fara samun su bayan da za a iya ce ta samu nasara karon farko na ficewar sojojin Faransa wato daga Nijar ɗin. Duk da yake dai a yanzu haka sojojin ba gaba ɗaya suka fice ba, bayan ficewar tasu kuma ana ƙorafi kan sojojin Amerika wanda ake ganin cewa su ma za su fice. Sai dai kuma ana ba wa ƙasar ta Nijar shawarar cewa bai kamata ta kori sojojin Amerikan ba, a duba da yadda za a iya cewa tamkar kamar Faransa ta fi matsa mata, ko kuma zaman sojojin na Amerika a cikin ƙasar ta Nijar ka iya ba ta kariya ta wasu ɓangarori. Sannan kuma akwai buƙatar cewa Nijar ɗin dole sai ta haɗa kai da ƙasar Koriya da kuma ƙasar Rasha domin dai samun goyon bayan su da kuma jibge wasu sojojinsu a ƙasar, wanda ana ganin cewa hakan ka iya taimaka mata ta hanyar wato yadda Faransa ba za ta iya munafurtar ta ba. Kuma ana ganin cewa ta ɓangarorin wato samun tattalin arziki dole ne ƙasar China wato ta yi aiki tuƙuru ko kuma ta maye gurbin wato sojojin Faransa ko kuma masu haƙar ma'adanai wato a ƙasar ta Nijar kafin raba gari da ƙasar ta Faransa. Yanzu haka dai za a iya cewa akwai yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin China da kuma ƙasar ta Nijar, musamman ma ɓangaren haƙar ma'adanai da abin da ya shafi ci gaban tattalin arzikin ƙasar ta Nijar.